Babu dalili. Ku je ku faɗa ko ina dangas, ku ce Albani na Zariya shi ya ce. Babu inda aka ruwaito a hadisi cewa an haifi Manzon Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Babu wannan. Wannan ƙalubale ne na jefawa kowa. Duk wanda ya gama zafin kai ya huce, ka ce ya kawo, ya kawo da isnadi, haddasana haddasana, ko ya kawo a cikin littafin hadisi da isnadi an ruwaito wani malamin hadisi ya ce sahihi ne. Babu. Dan sanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ba san waye shi ba, ba san waye zai zama ba. Ba annabawa ma a zamanin, balle a ce ana sa rai shi ma zai zama. Kawai suna ganin shi rajulun adi, kawai gama gari ne. Sai da aka haife shi ne aka ga a'a, wannan ba gama gari ba ne. Bayan shekara 40 da haihuwar shi sannan aka je aka fara bincikar wannan mutum da ya zama babban mutum, yaushe aka haife shi. Kamar galibin mu ne nan, duk wanda yake sau'in mu ɗin nan, duk wanda ya ce ga yadda aka haife shi, dai ba gidan yan boko aka haife shi ba ko yan Arabiya, sai dai ya kintaci faɗi. Abin da kaɗai malamai suka iya ganowa, ya tabbata an haifi Annabi a shekarar da aka yi yaƙin giwaye. Sannan ya tabbata ran Litinin aka haife shi, saboda cewa ran Litinin aka haife shi ta zo a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim da Ahmad suka ruwaito. Amma 12 ga watan Rabi'in al'awwal ɗaya ce cikin kintace yanki faɗi wanda ainihin aka yi, wanda duk ba su da tabbas. Me yasa ba a kiyaye wannan rana ba a cikin hadisi? Saboda babu wata ibada da aka shar'anta a ciki. Duk abin da yake da rana da aka shar'anta ibada ta musamman, to za a faɗi wannan rana ko da kwatance ne. Yanzu Lailatul Qadari ya zo a cikin hadisi sahihi, Annabi ya siffanta cewa duk kashin karduka babu hayaniya, babu abubuwa, alama ce ta Lailatul Qadari, saboda akwai wata ibada da aka shar'anta a ciki. Ranar 10 ga watan ainihin Almuharram ita ce ranar Ashura, akwai ibada da aka shar'anta ko? To don haka wannan rana kaga an santa. Amma ya zama duk muhimmancin Manzon Allah ba a ruwaito ranar da aka haife shi a cikin hadisi sahihi ba,